Ladidi Tubeless ta yi tsufan banza, G-Fresh take nema ya mata marke. Sadiya Haruna mummunar tarko ta ɗana wa Alfa a kotu. Labari da ɗumi-ɗumi, ana ta cece-kuce a masana'antar TikTok bayan da wasu fayafayen bidiyoyi ya ɓulla kan ganin yadda Ladidi Tubeless ke zubar wa kanta mutunci. Lalle Ladidi Tubeless dai an ganta tana sharholiya da hotunan G-Fresh inda take hawa waƙoƙin soyayya. Take nuna cewa fa ita tana son G-Fresh. To a halin yanzu dai wannan abu ya karaɗe shafukan sada zumuntan, inda har ta kai ta kawo Kano State Material, wato G-Fresh ɗin, ya mata raddi. A raddin G-Fresh dai, duk da ba wani abubuwa ya faɗa ba, amma ya faɗi cewa lalle fa Ladidi Tubeless na nema ta yi masa marke. A halin yanzu dai wannan abu shine ya karaɗe shafukan, inda ake ta alawade da irin halaye irin na 'yan bariki. Tsofaffin ma ba su daina ba, ina kuma ga yaran. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Ya sauka, gari ya yi sanyi, gabar na san na rufe jikina.
Ladidi Tubeless tana so ta mini marke. Eh, jama'a ku taimake ni. Ladidi Tubeless tana so ta ɗana zarmalulun garbers. Zarmalulun garbers. Tana so ta ɗana su me ake yi a zarmalulun garbers. Ah! Na duba, na duba, na ga wai wannan bidiyon a real account ɗin Ladidi Tubeless ne ko kuma a 'yan TikTok dai masu son kawai su je viral suka hada. Na duba, na duba, na ƙara ganin wannan bidiyon a account ɗin Ladidi Tubeless ne. Na ce hayya hayya ba. Ladidi Tubeless. Kuma wai yau na duba, wai na ga wai wasu 'yan Kannywood sun wa Ladidi Tubeless magana. Waya ba girman ki ba ne ba. Ki cire bidiyon nan. Wallahi G Fresh zai zo ya kafe ki, ya ci miki mutunci. Mu ba za mu ji daɗi ba. Ƙarya ne. Yawwa, Ladidi Tubeless tana so ta tafi viral. Yawwa, Hajiya Ladidi Tubeless, uwata, Allah ya ƙara miki lafiya. Ba baki laifi ba ba. Baki laifi ba ba. Kin kafe number one streamer. Ya ba za ki tafi viral ba? Ya ba za ta tafi viral ba, ta kafe number one streamer? To ku daina wa Hajiya Ladidi Tubeless bakin ciki. Bari in gaya muku yan hayya hayya. Yauwa, kuna ji ba? Ladidi Tubeless should do it out of fun. Kuma kun je kun ji kun dame ta. Yanzu yau sai yau ta je ta ciccire bidiyoyi. Me yasa ku takura wa Ladidi Tubeless? Kun ga ka mace fa wai dan tana da shekaru fa does not mean wai ba za ta enjoy kanta ba fa. Yauwa, she has to enjoy herself. Yauwa, Hajiya Ladidi Tubeless, Allah ya kara miki lafiya. Yauwa, makiyanki duk sun ci umarin uwarsu. Eh, Hajiya Ladidi Tubeless, ni ma I love you.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Sayyada Sadiya Haruna ta ɗana wa Alfa Charles Borno mummunan tarko a kotu. A halin yanzu dai wannan rikici nasu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, inda ake ganin yadda ita Sadiya Haruna ta bankaɗo wasu abubuwa a kotu, inda ta haɗa ƙarya da gaskiya ta ƙudundumawa Alfa Charles Borno sharri a kotu. Shi dai wannan abin da yake faruwa dai ya kasance ɗaya daga cikin rikici da yake trending a TikTok ɗin. To a halin yanzu dai wasu na ganin cewa Alfa Charles Borno ya kamata ita ma ta bankaɗo wasu abubuwan Sadiya tun kafin lokaci ya ƙure. A dai abubuwan da ita Alfa Charles Borno ta bayyana, ta ce tana da ƙanne mata guda uku wanda ita ce gatansu. Amma duk da haka Sayyada Sadiya Haruna na nema ta kai ta ƙasa, wanda hakan ne ya jawo mutane da dama suka tausaya mata. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idonku.
Jama'a, assalamu alaikum. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa wanda ina kau da kai. Amma please, alƙaliyarmu, please, ma, dan darajar Allah, kina da 'ya'ya, kina da ƙanne, kina da 'yan uwa. Ma, all these cases da nake zuwa a Kano, ma, ba fa laifina ba ne. Case ɗin da aka yi shekara ɗaya ana yi, ba fa ni na fara ba. Ma, tunda muka fara zuwa kotu, ba a taɓa tambayan na side na story na ba. Ban taɓa zuwa kotu ba, ban san ya ake yi ba. Amma shekara ɗaya, ma, An kai ni ne don a rufe min baki, kuma an kai ni din an rufe min baki, an ci gaba da bullying ɗina. Ma an ci gaba da turo karnuka suna ƙoƙarin pushing ɗina in yi wani abin da za a kama ni da laifi. Ma ni marainiya ce, ban da uwa, ban da uba. Ma ina da ƙanne mata guda uku. Cinsu, shansu, suturansu, komai nasu ni ne. Ma kuɗin motar da nake ɗauka duk lokacin da nake zuwa Kano, 120,000 nake biya. A ɗauke ni a kai ni Shata, a jira ni mu gama in dawo. Duk da ma na san cewa akwai kwanaki da aka ɗaga wanda ban je ba, kuma akwai waɗanda aka ɗaga dalili na ne saboda wasu abubuwa sun faru. Ma the same a hanyar Kano ne, ina hanya zan je kotu na yi accident. Ma still the same a hanyar Kano ne, na ɗauki mota na tafi da shi, injin mota na ya buga. Sai da na sake sayan wani 950,000 banda kuɗin gyara. Ma ina da business da nake yi wanda dole sai na fita. Ƙannena duka kowa yana da abin yi, duka suna koyan handwork. Ba yanda za a yi in dinga tura su shago, su ma su je su koyi abin da zai taimaki rayuwarsu. Ma dan darajar Allah, dan wanda ya halicce mu, dan wanda ya busa mana numfashi, dan wanda zai karɓe mu idan kwananmu ya ƙare, dan wanda zai yi mana hisabi a ranar gobe alkiyama. Ma na gaji, na gaji. Kashe kuɗin ya yi yawa. Yara suna makaranta a wurina, ina da shago to manage, ina da responsibilities a kaina, ina biyan haya, ga sutura, ga abinci. Kuɗaɗen nan da nake kashewa ba ƙaramin taimako na za su yi ba ma. Ma idan har kina ganin kamar ina kan laifi ne, ban yi daidai ba, ma gara a yanke min hukuncin aiko. Idan aka yanke min hukuncin, idan na je shi kenan, in an gama sai in dawo. Duk da ko shedan ya san cewa na fita gaskiya. Kuma still on top of it, ma tana bullying dina up to now. Tana sawa kuma still ana bullying dina. Ma an zo gidana an ɗauke ni ba akan ka'ida ba. Daga Kaduna aka ce police station za mu je. Daga can atta kayan jikina ba kayan da ya kamata in yi tafiya kuma har in shiga gari kamar Kano da shi ba. An min habaici. An sake ɗaga waya, an yi min bidiyo ta baya a mota da polisawa. Ma an yi min bidiyo a police station. Ma an yi min bidiyo a court premises. An yi min bidiyo a court room. Ma har da muryarki ya fita, duka mun ji wannan lokacin. Duka an yi posting. Ma ni public figure ne, ina social media. Yau mutanen da suka sani ni ban san su ba. An zo an yi bidiyon gidan da nake kwana, gidan da rayuwa na yake, gidan da ƙannena suke zama. Ba ni kaɗai bane tenants a wannan gidan, flat huɗu ne ma. An yi bidiyon wannan gidan. An je an yi bidiyon shaguna na. An saka a social media ma. Ma mutane nawa suka gani? Masu wa da wa suka gani mun sani? Ma dalilin wannan abun sai da aka bani notice. Ma dalilin abun I face a lot, but I still decide to keep calm. I calm myself. In na kuka ne ma in shiga ɗaki in yi kuka na in share hawaye na, saboda bani da uwar da zan kira. Marainiya ce ni, wa zan kai wa kuka na? Ma I'm very sure kina ganin abubuwan da suke faruwa a social media. Why is this taking long?
Please, please, I'm begging you with everything in me. I'm begging you with everything, everything in me, everything I'm serving and everything you are serving. Na haɗa ki da Allah da kowa da kowa ma. I'm tired. An rufe mun baki. I cannot say anything. If I talk, it will be another thing. All these things, all these lies, all this sharri is still coming up, ma. Ma video da aka ce mata ta yi ma a kotu, ta ce ba ita ta yi ba ma. Lokacin sunan page in fact. Ma yanzu kuma na ga page an mai da sunan shi Uwar Murudai, kuma suna ne da ta ba kanta, kowa ya sani. Kuma a page din ga bidiyoyin da ta yi mun a kotu duka ta yi pinning, su ne a sama. Ma